بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك. فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين, وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau gashi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun ini 3 ga wata na huɗu na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 18 ga wata na 10 miladiyar Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Muna cikin Suratul Ma'ida, mun kwana daidai aya ta 51, ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ke karantar da mu kar mu riƙe Yahudu da Kirista su kasance masoya gare mu. Allah ce ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su masoya ne wa sashe. Wa man yatawallahum minkum, Allah ce duk wanda ya jibince su daga cikin ku ku musulmi, ma'ana duk wanda ya kaunace su daga cikin ku ku musulmi, fa innahu minhum, lalle shi yana daga cikin su. Idan ka jibince soyayya kada Yahudu, kana daga cikin Yahudu.
In ka jibinci soyayyarka da Kirista, kana daga cikinsu. Allah ka kare mu. Allah ya ce, inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Allah baya shirya da mutane suke azzalumai. To wannan aya ita mun ka kwa akai, yanzu nan za mu tashi aya ta gaba gare ta. Allah ya ce, fataral lazina.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم، أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
To wannan ayoyi, kamar yadda bayani ya gabata satin da ya gabata, na cewa za mu ga wannan ayoyi Allah zai ta karantar da mu sharri Yahudu da kuma makomarsu. Duk yadda kuke ganin ana ganin suna da faɗa a ji duniya, to Allah zai kawo lokacin da za a walakantar da su su kasance kaskantattu. Wanda tun harkon lamari haka Allah ya alƙawali na zai ɗora a kan su wanda za su ta'azabtar da su. Amma daga cikin musulmi, ko in ce munafikai, sai suna ganin ba iya rayuwa sai da wannan Yahudu. To shine Allah ke karantar da mu, fataral ladina fi qulubihim maradun. Da Allah ya ce kar a jibince su, kar a yi ƙawance da su. Allah ya ce tare da wannan, fataral ladina fi qulubihim maradun, kana ganin waɗanda a cikin zuciyoyinsu akwai rashin lahiya na minahikti. Allah ya ce zaka ga wannan mutane yusari'una fihim, suna gaugawa na jibintar lamarin Yahudu, suna gaugawa na jibintar lamarin Kirista. Allah ya ce yaquluna, har suna faɗin cewa nakhsha an tusibana da'ira, ai muna jin tsoron an tusibana da'ira, a musiba ta juyo akan mu ta mamaye mu. Abinda Bahaushe ke cewa juyin juya hali. Kenan yanzu ana ƙawance da su, ana gudanar da rayuwa lahiya lau, yanzu idan an ka jaye ƙawance da su, to ai kuma wahala za ta juyo a kansu. Wannan tunani ne na minahikai, suna ganin izza da buwaya tana tare da Yahudu. Ba su san alƙawalin Ubangiji ba, Yahudu za su kasance walaƙantattu a cikin wannan duniya. Idan ba san addinin Musulunci ba ne kake ɗaukar su wata tsiya haka na jin tsoronsu. Amma duk wanda ya karanci Musulunci ya san tun farkon al'amari Yahudu Allah ya yi alƙawali zai ɗora a kan su wanda za su azabtar da su. Kamar yadda mun gani cikin Suratul Araf, Allah ya ce, wa iz ta'azzana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab. Allah ya ce ka tuna ya annabi Allah sa'ilin da Ubangijinka ya shelanta na cewa zai takar sama Yahudu wanda zai azabtar da su tun nan rayuwar duniya, kuma mummuna azaba. Shi yasa farkon lamari Allah ya ɗora Bukhta Nasar a kansu, yayyaƙe su ya karkashe su. Bayan Bukhta Nasar Allah ya ɗora Kirista a kansu, Sai da sun ka koma biyan jizya. Bayan Kirista, Allah ya ɗora Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kansu. Mun gani iri yadda Annabi ya kore su daga Madina. Duka ƙabilolin nan na Yahudu guda uku, Banu Nadir, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, duka Annabi ya kore su daga Madina. To kuma na ƙarshe Allah ya takar da Hitler a kansu, Hitler yanda ya karkashe su. To haka za su kasance cikin rayuwa. Kuma su yanda Allah ya sanya Yahudu cikin duniya, Allah ya ce faqatta'nahum fil ardi umama, haka mun ka karkasa cikin duniya. Shi yasa ba su da gari wanda za a cewa nasu ne, wanda za su bugun gaba da shi. Ba su da gari nasu, ‘'yancin rani na sai su ƙwace muku gari. A shi yasa malamin tafsiri suke cewa ko yanzu da kuke ganin sun shiga Baitul Maqdis, wannan sun shiga ne domin alƙawalin Annabi ya tabbata. Allah ya ka lokacin da musulmi za su yanka su da hannayensu su karkashe su, saboda Annabi ya alƙawalantar da cewa lokaci zai zo wanda Yahudu za su koma gudu har su fara ɓoyewa bayan itace, kamar yadda hadisi na manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce la taqumu sa'atu hatta yuqatila almuslimuna alyahuda. Annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsayu ba sai lokacin da musulmi za su yaƙi Yahudu, fa yaqtuluhumul muslimuna, musulmi su karkashe su, ba su shakat, hatta yahtali'a al-yahudiyyu min wara'il hajari wash-shajari, har ya kai inda ba yahude zai gudu ya ɓoye bayan duci ko ya ɓoye bayan icce. Sai Allah ya ba icce ko duce ikon yin magana. Fa yaqulu al-hajaru, sai duce ya faɗa, aw shajaru, ko icce ya ce, ya muslimu, ya kai musulmi, ya Abdullahi, ya kai bawa Allah, haza yahudiyyu khalfi, zo ga ba yahude baya gare ni, fata'ala faqtulhu, zo ka kashe shi. Allahu akbar. Annabi ya ce illa al-gharqada, in banda itace da ake kira garqat. Annabi ya ce fa innahu min shajaratil Yahudi, wanda yana daga cikin itacen Yahudawa. To yau sai gashi Yahudu sun yi imani da wannan hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu itace da suke ba kulawa duniya da suke kamar wannan itace, kamar wannan ice na garkat. Shi yasa suke dasa shi ko ina, suke shibka su inda suke. Sun san magana Annabi sai ta tabbata. Kenan icen kawai zai ba su kariya, su zo baya gare su ɓoye. Amma duk abin da sun ka ɓoye baya gare, sai iccen ko dutsen Allah ya ba shi ikon yin magana, shi magana. Daman ba abin mamaki ba ne. Alƙiyama na daga cikin alama alƙiyama, Allah ji zai takar da dabba to kallimun nasa. Dabba za ta to tana magana. Ashe dan dutse ko ita ya magana duk ba abin mamaki ba ne. Dabba Allah ce zai takar da ita ta yi magana. To Annabi ya ce kuma alƙiyama ba za ta tsaye ba sai wannan abu ya hawa. To ashe duk wannan kashe-kashe da kuke gani suna musulmi a ban kwana na alama ƙara wasu ta yanzu insha Allah. Shi yasa a ci gaba da addu'a ƙasar Palestine da suke azabtar da musulmi, Allah ya tabbatar da wannan alƙawali na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a karkashe su, a halakar da su. To wannan dama alƙawali ne na Allah tun harkon su haka suke, saboda walwala alƙawallan su, saboda ta'annutin su, saboda karkashe annabawa da suke yi. To sai Allah ya tabbatar da wannan alƙawali akan su, kuma sai ya tabbata insha Allah. To shine Allah ya ce waɗanda suke munafikai sai suna gani ƙarhi ga Yahudu ne yake, har suna cewa nakhsha an tusibana da'ira, ai idan mun ka bar su muna jin tsoron abi ya juyo akan mu, wahala ta juyo akan mu, tunda mu mun jaye kawancan mu da Yahudu. Allah ya ce fa asallahu, tabbas ko Allah ayya atiya bil fatahi, Allah zai zo da fatahi. Ba suna ganin ƙarhi da Yahudu ba ne yake, sai Allah na yama musulmi albishiri, tabbas Allah zai zo da fatahi, za ku samu fatahin Makka, ku rinjaye ko ina cikin duniyan nan, addinin musulunci ya rinjaye dukkan wani kahirci. Allah ya ce aw amrin min indihi, Ko wani al'amari daga Ubangiji. Wani al'amari daga Ubangiji, wasu maluman tafsiri sun ga ce shine Allah zai yi umarni na cewa a karkashe su munafikan wanda suke kawance da Yahudu. Aw amrin min indihi, magana ta biyu, wasu ce a Allah zai zo da al'amarinsa na yadda za a fallasa su munafikan wanda sun ka ɓoye soyayya su da Yahudu, sai Allah ya zo yana bayyana su ga musulmi, wane da wane da wane da wane da wane, ga sunan duk munafikai ne, sunan suna tare da ku ne, amma suna da ƙawance da Yahudu. To har idan Allah ya zo da wannan al'amarin nasa da kuma fatahi daga gare shi, fa yusbihu, za su waye gare su munafikai, alama asarru, dangane da abin da suka ɓoye na jibinta su da Yahudu, na ƙawancansu da Yahudu. Allah ce sai su waye gari akan abin da sun ka ɓoye, fi anfusihim, a cikin rayukansu, nadimina, suna masu nadama. Ba su tunanin Allah ya fallasa su, to gashi Allah ya fallasa, Allah ya tone asirinsu. To wannan lokaci Allah ya ce wa yaqulu allazina amanu, sai mummune masu imani su ce, a ha'ula'i allazina aqsamu billahi, waɗancan su ne ga su wanda sun ka tayi rantsuwa ga Ubangiji, jahada aymanihim, kai makular rantsuwoyinsu, suna rantsuwa da Ubangiji, suna cewa innahum lama'akum, wai tare da ku suke, ku mummunai, ashe ƙarya ne, gashi Allah ya fallasa su, gashi Allah ya toni asirinsu. Habitat a'maluhum, duk ayyukansu Allah ya lalata sa. Fa asbahu khasirin, sai su wayi gari suna khasararru. Allah ka kare mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mummune masu imani, mazanku da matanku. Allah ya ce, may yartadda minkum an dinihi, duk wanda yayi ridda daga cikin ku dangane da wannan addinin nasa, ya bar shi ya zaɓi wata aƙida wadda ba ta musulunci ba, ya zaɓi yahudanci ko ya zaɓi kiristanci, Allah ya ce fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, da sannu ko Allah zai zo da mutanen da yuhibbuhum, Allah yana ƙaunarsu, wa yuhibbunahu, su ma suna ƙaunar Ubangiji. Allahu akbar. Shi yasa addinin musulunci duk abin da kake yi da zaka bari sai Allah ya kawo mai yi. Alƙawari ne na Ubangiji. To shine Allah ce duk wanda ya yarda daga cikin ku akan wannan addinin nasa, sai Allah ya zo da mutanen da sun Allah yana son su, su ma suna son Ubangiji. Kuma ga siffar su, Allah ya ce azillatin alal mu'minina, masu tausayi ne ga mu'mine ƴan uwansu. An zo da kalmar azilla, kar ka ɗauke ta da fassarar ta ma'ana ka ce kaskanci. A'a, nan tausayi ake ne. Eh, kamar ka ce ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum. Da wannan gaba ta wannan aya da aya da ke cikin suratu Muhammad, a ko in ce suratu Fatah, duka ma'anarsu guda ce. Ashuddau alal kuffari ruhama'u bainahum. Shi mana azillatin alal mu'minina, a'izzatin alal kafirin. To shine Allah ya ce azillatin alal mu'minina, masu nunna tausayi, masu ƙauna ga mummune ƴan uwansu. Amma Allah ya ce a'izzatin alal kafirina, masu tsanantawa ga kafirai. Tsakaninsu suna tausayin junansu, amma game da kahiri ba su tausayin kahiri, suna tsanantawa ga kahirai. To wannan shine sifan mummunai, tun mummunai na jiya har na yau, haka ake son mu zam. To ko ne bincike zuciyarsa, haka yake ƙaunar ɗan uwansa, Yana tausaya ma ɗan uwansa, shine matsalar. Kaga dai siffan mummunai, azillatin alal mu'minina, suna tausaya ma junansu. Shine siffar sahabbai cikin Attaura, shine siffar cikin Injila. To kuma duk masu koyi da su shine siffar maza da mata. Lalle iya zan ba mu ƙaunar ƴan uwanmu, lalle mu ne mu gyara. Dole zuciyoyinmu su kasance suna ƙaunar juna. Duk inda mummuni yake, yanzu misali yaƙin nan da ake Palestine, ake karkashe musulmi, ka ɗauka kamar kai ne ake ma, ka ɗauka kamar ƴan uwanka ne ga su na jini ake yaƙa. Kar ka nuna wannan abin bai sha muku kai ba, tunda ba ƙasar ku ba ne ake yi. Wannan rauni imani ne wallahi. Duk inda ake azabtar da musulmi, musulmi ku ji ku ne ake yi ma, ku ji kamar gidanku ne an ga kawo wannan farmaki. In ba ku iya ku taya ku kama musu, to akwai makamai, ku ta tura musu addu'o'i. Dan haƙƙi ne ga musulmi ɗan uwanka lokacin da yake cikin tsanani, in kana iya kamai ɗoki, ga ka gashi ka kamai ɗoki. In ba ka iya kamai ɗoki, to ka taimaka mai da addu'a. Amma ka shattake kana ganin ai ba abin bai shahe ku ba, kamar wasu mutane ne can da ba wanda ba su shahe ku ba, dan suna jahwata ka ɗauka ai kai baƙi na. To musulmi duk inda suke ƴan uwan juna ne. Annabi ya ce yadda ka san jiki guda suke, in wata gaba ta kamu, wata gaba za ta kamu da raɗaɗi. To amma yanzu ba haka muke ba wallahi. Wasu ko nan kusa Najeriya ake kashe musulmi, wani sai ɗauka ai Najeriya ce, me alaƙa mu da su? To duk inda musulmi yake, in ana ma wani ta'annuti, ku ji kamar ku ne ake ma. Wannan shi ke ba da damar sai ku tashi ku zabo da ku kama musu da addu'o'i. Waɗanda suke kusa gare su sun iya kawo ɗoki, su ku dole su kawo musu ɗoki. To kai ma na addu'a da za kai ka kawo musu ɗoki ne. Ba ma ki ɗaga hannu kai addu'a Allah ya karɓa, ba ma ki ɗaga hannu ki addu'a Allah ya karɓa. To Allah dole musulmi sai sun kasance abu guda. Zuciyarmu ta tabbatar da soyayya wa junanmu, saboda ita zuciya muhalli ne na jin tsoron Ubangiji, ko muhalli na so da ƙauna ko ƙiyayya, ba ga baki ba. Iya zan soyayyanmu, jin tsoron Allahnmu, ƙiyayyanmu da kahirai da baki ne, ba cikin zuciya ba. To wallahi da sarwa, da sarwa, da sarwa. Yana ka san gaɓoɓi, Allah ya sai ya faɗa da gaɓoɓi daban-daban. Akwai aiki ne wanda gangar jiki, wanda jikinka yake yi, an ce gangar jiki har harshe yana ciki. Akwai kuma na zuciya, sanin girman Ubangiji, jin tsoron Ubangiji, ƙauna wanda Allah ya ce a ƙaunata, ƙiyayya da wanda Allah ya ce a yi ƙiyayya da shi. Shi ko shine aikin zuciya. Idan zuciyarka ba ta da wannan, baka da wannan ma'auni, to baka da zikirin zuciya, baka da zikirin zuciya. Yanda kaga harshe yana furuci, yana zikiri, gaɓoɓi suna aiki na ƙarhi, to zuciya ita ma tana da nata, shine ƙauna da kuma ƙiyayya. Ka ƙaunaci wanda Allah ce ka ƙaunata, ka yi ƙiyayya da wanda Allah ce ka yi ƙiyayya da su. To aikin zuciya kenan, kuma ta cika da jin tsoron Ubangiji. Allah ka sa mu iya. To shine Allah ya ce azillatin alal mu'min, masu tausayi ga mu'mini ƴan uwansu, azillatin abin aizzatin alal kafirina, masu tsanantawa ga wanda suke kafirai. Allah ya ce kuma siffar su ta gaba, yujahiduna fi sabilillahi, suna yin jihadi a cikin hayya Allah, suna jihadi cikin hayya Allah, suna iya ƙoƙari, suna ba da goyon baya cikin addinin Ubangiji. Saboda addini amana na ga dukkanin musulmi, namiji ko mace. Kana mutuwa Allah zai tambaye ka wane goyon baya ka bashi. Ba mamaki ka ce kai ba malami ba ne, to ba mamaki Allah baka wani ɓangare na dukiya, ko ɓangaren mulki, ko ɓangaren ƙarfi, ko hankali. Wane irin tunani ka kawo na ci gaban addinin musulunci? Wane goyon baya ka ba su da hankalin da Allah baka, da fikirar da Allah baka? Duka wannan ba da goyon baya ne. To ko ne musulmi ya sani sai Allah ya tambaye shi goyon bayan da ba addini. Kuma shine siffan mummunan kirki, yujahiduna fi sabilillah, Suna yin jihadi cikin hanyar Ubangiji. Siffarsu ta gaba, idan suna aikin da Allah ya ce su yi, Allah ya ce wala yakhafuna lawmata la'im, ba su tsoron zargin mai zargi. To kuma kaga wannan gaba shi ma akwai matsala. Wani ga yanda Allah ya ce ayi, amma saboda jin tsoron abin da mutane za su faɗa gare shi, sai shi kuma jin tsoron mutane. Ni da a ce min kaza, da a ce kaza, da a ce wani shi ma ya lalace, da a ce su masu wani sun lalace. Kuma ya san har Allah ne ya ce shi, amma saboda jin tsoron mutane sai ya kasa aikin Allah. To akwai raunin imani. Masu imani in dai Allah ne ya ce a yi, to ba su jin tsoron mai zargi. In kana son ka zarge su, ka ce manufa gare su ba dan Allah suke yi ba, akwai abin da suke, abin da yasa suke yin kaza, in dai dan Allah ne suke yi to an ƙare. Ka ta zargin su, ka ta magunguna akan su, ba su ma jinka, ba su koyoyanka. To wannan shine siffa ta gaba ta masu imani. Allah siffanta mu da wannan siffofi. Shi yasa Allah ya ce zalika fadlullahi. Ka samu kanka haka, kai wallahi falala ce daga Allah. Ka samu kanka cikin masu ba addini goyon baya, ka samu kanka cikin masu ƙaunar mummunai, masu ƙiyayya ga kahirai, masu jihadi cikin hayya Allah. Kai, Allah ya ce falala ce daga Allah wallahi. Ba kowa ke samu ba, sai wanda Allah yake ƙauna. Allah ka samu na cikin su. Allah ya ce yu'tihi man yasha'u, wanda Allah yake bayar da wannan falala ga wanda yake so. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne kuma masani ne. Na'am.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
To wannan ayoyi raddi ne Allah yake mayarwa ga su munafikai. Bayan Allah ya ja hankalin masu imani na cewa kar su ƙaunaci Yahudu da Kirista saboda sashen su masoya ne wa sashe. Allah ya ce fataral ladina fi qulubihim maradun yusari'una fihim. Wannan magana da Allah ya ja kunnin masu imani na cewa kar su ƙaunaci Yahudu da Kirista, Allah ya ce amma tare da wannan kana ganin wannan cikin zuciyoyinsu akwai rashin lafiya, suna me? Suna gaugawa na su ga su yi kawance da Yahudu. Kenan sun bi umarnin Ubangiji? Ba su bi ba. To sai Allah ya sabkar da wannan ayoyi, Allah yana mayar da raddi akan su. Ku da kun ka bi Allah, kun ka bar Yahudu, kun ka bar Kirista, sai Allah ya ce albishirinku. Allah ya ce inna ma waliyukum Allah, masoyinku, majibincin lamarinku, Allahu shine Allah. Shine ya kamata ku ƙaunata, ku so shi, ku bar Yahudu. Wa rasuluhu, kuma annabin Allah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine ya kamata ku ƙaunace shi, ku so shi, shine masoyinku. Allah ya ce wallazina amanu, haka mummune masu imani su ne masoyanku, su ya kamata ku ƙaunata, ku so su, ba Yahudu ko Kirista ba. Allah ya kawo siffan mummune masu imani. Allah ya ce allazina yuqimuna salata, su mummunan nan su ne wanda suke tsayar da sallah, wa yu'tuna zakata, kuma suke bayar da zakat dukiyoyinsu. Allah ya ce wa hum raki'una, kana ganin su suna masu ruku'i, mana suna sujada, kina hanna filfili suna yi bayan sallar da Allah ta yuqimuna salata. To kuma ƙarshe Allah ya shaidar da cewa hanna filfili ma suna yi. Da haka Allah ya ce wa man yatawalla Allah, duk wanda ya jibinci ya ƙaunaci ubangijin shi, wa rasulahu, ya ƙaunaci annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallazina amanu, ya ƙaunaci mummune masu imani, kai Allah ta fa inna hizballahi humul ghalibun. Da mun ƙungiyar Ubangiji, rundunar Ubangiji, Allah ta su ne masu galaba duniya da lahira.
Ba Yahudu ba. Shi yasa Allah yake cewa wal aqibatu lil muttaqina. Kullun ƙarshe na ƙwarai na masu jin tsoron Allah ne. Duk hayane daga ana yi duniya, gaskiya da ƙarya an game ana takudawa. To wallahi ka san mai jin tsoron Allah. Ƙarshen ƙwarai Allah ya alƙawari yana ga masu jin tsoron Allah. Duk hayaniyarka, duk rigimarka, in babu jin tsoron Allah aikin banza ne. Ka zan mai jin tsoron Allah. Kuma duk masu jin tsoron Allah su ne masu samun galaba duniya da lahira. Allah ka sa muna cikin ƴan ƙungiyar Ubangiji. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Dama wannan ayoyi, kamar yadda bayani ya gabata, za mu ga Allah yana cikin kunnen masu imani ne na su raba kansu da ƙawance da Yahudu. Ba Yahude bai kamata musulmi a ce kana ƙaunar shi kana son shi ba, saboda sharrun makana ne. Wanda ba su bar Ubangijinka ba, ba su bar annabinka ba. Ƙur'ani ko da yaushe yana ta karantar da mu, amma har yanzu baka halga ba, har baka san haɗarinsu ba. Su kake so, su kake ƙauna. Ai wajibi ne ga mummune mai imani, ba Yahudi dole ai bara'a da shi. Ko da ko yana cikin ekip da kake so, inda ba Yahudi na ka bar shi. Ko da yana sayar da abin da kana so ka bar shi, ba Yahudi ba Yahudi ne. Duk yadda ka saye mu'amala alaƙa ka da shi, kana so ne kana ƙauna ta, to akwai matsala. Bai da alkhairi, bai da alkhairi. Dan duk wanda yake fito na fito da Ubangiji, duk wanda yake siffanta Ubangiji da naƙasu, da Allah wannan mina kamata kai da shi, kai kiyayya da shi. Amma ka diba yadda muke, duk wanda yake siffanta annabinka da zalunci da babakere da son rai, dole kai kiyayya da shi, in dai kana da basira, kana da hankali. Amma yanzu ka je bayan da musulmi suke sayan Yahudawa, kan ba Yahuda ya shi bace ka. To saboda daga cikin musulmi munafiqai sun yawa, da baki ne musulunci yake, amma zuciya wata iri ce, Allah ya tsare. Ashe da Allah ya ce ka barranta da wani, to ka bar shi, shine alkhairi. Amma ka komo kana dubaru dubaru, Allah zaka ma dubara. To shine Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mu ne masu imani, har dai Allah na ƙara jan kunnen mu. Allah ya ce la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba. Wanda sun karki addinin ku huzuwan, su riki addinin ku riko na izgili, wa la'iba, su riki addinin ku wasa. Kai, Allah ya ce kar ku riƙe su, ku kaunace su, kar ku so su. Wallahi waɗanga Yahudu, inda kun san da suke kiyayya da addini, Allah ko a ce ka tai ƙasa su ma sai ya baka tahiya. Duk abin da zai haɗa ka da su ba za ka yarda ma ku haɗu ba. Kuma ƙiyayya ba su aje makamai, ba su aje makamai na ƙiyayya. Allah ya ce min allazina utul kitaba, cikin waɗanda an ka ba wa littafi, Yahudu da Kirista, min qablikum, wanda an ka ba su littafi gabaninku, wal kuffara, haka ma kahirai, kar ku riƙe su auliya a masoya. Duka Allah ya ce ku barranta da su. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, kar ku kaunaci Yahudu, ku ji tsoron Allah, kar ku kaunaci Kirista, ku ji tsoron Allah, kar ku kaunaci kahirai. Allah ya ce in kuntum mu'mini, amma da sharadi, in dai ku mu'mine masu imani kuke. In akwai imani to a bar su, in ko babu imani wannan Allah ya tsare. Na'am.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا. ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
To ga siffarsu da Allah ya ce su riƙe addinin mu riƙo na izgili, riƙo na wasa, sun mai da addinin mu addinin wasa. Wannan addini wanda babu kamar shi, wannan shari'a wanda babu kamarta, wannan annabi wanda babu kamar shi, su gare su kamar wasa kwaikwayo ne. Haka sun ka ɗauki annabi, haka sun ka ɗauki addinin mu, kamar wasa kwaikwayo ne da mai wasa kwaikwayon. Wai su wasu suke ƙauna daga cikin musulmi. Allah ya ce ga siffar su in kuna gani kamar abin wasa ne. Allah ya ce wa idza nadaytum ila salati, yayin da kun kai kira zuwa ga azo ayi sallah, kiran sallah da kuke yi na khams salawat, Allah ya ce idan kun kai kira zuwa ga azo ayi sallah, ittakhazuha huzwa, sai su riƙe wannan da izgili, ya ce kai ku shi kuma wani abu wala ibada, wasa suna koyo suna shiga ta. Har an ka samu yahudu sun ka zo wajen shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hina sami'u an al'azan, lokacin da sun ji ana kiran sallah, sun ga zo sun ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, ibtada'ata shay'an lam yakul li anbiya'i, ka kirkiro wani abu wanda annaba ba zo da shi ba. Fa min aina laka siyaha, daga ina ka samu wannan sauti da kake yi, wannan rura da kake yi? Ka siyahi al'iri, yanda ka san sautin wani tsuntsu, ko daga cikin tsuntsun ma an ce kuka ne bai da daɗi. Sun ka ce fa ma aqbaha hu min sautin, cikin sautuka babu sautin da ke gare shi rashin daɗi. Ina ka samu wannan sauti, wai kiran sallah, wai kiran sallah wai bai da daɗi. Kaga yanzu sun ɗauki kiran sallah. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah saukar da wannan aya, wa idza nadaytum ila salati ittakhazuha huzwa. Idan kun kai kira zuwa ga azo ayi sallah, sai su riki wannan kiran sallah da izgili, saboda su ba su da kiran sallah, addinan su babu kiran sallah. Shi yasa annabi wani wuri ya ce babu abin da yahudu suke tsananta kiyayya da ku kamar yadda suke kiyayya da amin kinda kuke faɗa cikin sallah da kuma sallama da kuke yi. Duk in suna ƙiyayya ku da wani abu bai kai da kiran sallah ba, sallah da kuke yi da kuma sallama da kuke ma junanku. Saboda kun ga kiran sallah yanda yake, yanda ake kiran musulmi zuwa ga Allah, yanda ake kiran su zuwa ga samun babban rabo. Kuma sallah da kuke yi, in an kai ghairul maghdubi alaihim waladdallin ana amin, ba su son haka. Sun san addu'a ce kullum kuke yi Allah ya karɓa. Kuma sallama da kuke yi ba su so, suna ƙiyayya da ita, ba su so, suna ji haushi lokacin da sun ji ana kiran sallah ko ana sallama ko ana. Allah ka kare mu. Allah ce zalika bi annahum qaumun la yaqilun, saboda mutane wanda ba su da hankali, ba su hankalta ba, ba su san abin da ke cikin kiran sallah ba, ba su san muhimmancin kiran sallah ba. Inda sun san muhimmancin kiran sallah da ba su riƙe, ba su izgili da shi. Shi yasa an ka sunnanta maka kai mai sauraron kiran sallah, idan kana jin ladan yana kiran sallah, duk abin da yake faɗa ka faɗi. Amma lokacin da ya ce hayya ala sala ko hayya ala fala, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Amma duk abin da yake faɗa ana son kai ma ka faɗi haka. Cikin gida mata ku riƙa faɗin haka in ana kiran sallah. Amma yanzu mu kanmu musulmi, mu kanmu musulmi ba mu ɗauki kiran sallah da muhimmanci ba, mu ɗauki kiran sallah da muhimmanci ba. Shi yasa an ka ɗauka kiran sallah aiki ne na talakawa, aiki na marasa yi. Ladani ba a ɗauke da wata tsiya ba, ke ladani na ko ta mutum shi. Ladani wai ba a ɗauke shi da tsiya ba. Mai kiran ku zuwa ga Allah, ba ka sanin ladani wata tsiya ce sai alkiyama wallahi. Ka gane da wani irin dogo waya ba na aibi ba. Eh, sai ka haɗa kai ka kalle ga can. Wallahi. Shi yasa ƙasashen da an san muhimmancin kiran sallah, mun gani cikin karatuwar ya Rusali, annabi ya ce inda mutane sun san muhimmancin kiran sallah, Inda mutane sun san muhimmancin sahu na gaba, kuma sun san ba su samu sai su yi ƙura'a, annabi ya ce wallahi su yi ƙura'a saboda muhimmancin kiran sallah. Kadibo mutanen da ake kira su to su yi sallah, wanda ya tashi yana kiran sallah, duk wanda ya zaka masallaci sai an bashi kamisho. Kai ko kana nan kana ɗauka ta bai da aiki yi, duk wanda ya zaka sallah sai an bashi kamisho. Kuma annabi ya ce ba wani wanda zai jin kiran sallar ka, ba halitta za ta jin kiran sallar ka face sai ta kafa ma shaida ini na alƙiyama, sai ta kafa maka shaida ini na alƙiyama. Ashe ladanci ba aikin banza ba ne wallahi. Kadiba lokacin da mutane suke kwana suna jin daɗin kwana, lokacin nan ladan zai tashi na kiransu, mai kiran ku zuwa ga Allah. Har wasu maluma suna cewa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wasu ce da ladanni ne take, da ladanni ne take. Ashe ladanni ku mayar da hankali, aikin ku mai muhimmanci ne, aikin ku mai muhimmanci ne. Kuma a mayar da hankali wajen gyaran kiran sallah, saboda da yawa kiran sallah yi ne ake yi sai a hankali, ana kwabowa, ana kwabowa, maimakon a samu lada sai a samu zunubi. Wani bai taba zuwa gaban malami ya karatu ba na kiran sallah, ya ɗauka kiran sallah yau da gobe ina ji har na kame ni har na hardace shi. A dole sai ka zo gaban malami ya koya maka yadda ake fitar da haruffa, yadda ake tsara shi. Dan ba wai tsinta shi na aka bisa hayya ba, yana da tsari. Allah sa mu gane. To shine Allah ta zalika bi annahum qaumun la yaqilun, saboda mutane wani ba su hankalta ba. Na'am.
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Allah ya ce qul ya ahlal kitabi, ce da su ya ku Ahlul kitabi, ya ku yahud da kirista, hal tanqimuna minna, shin akwai abin da wanda saboda shi ne kuke muna ta'annuti, kuke walakantar da mu, kuke aibanta mu? Shin akwai wani abu wanda saboda shi ne kuke muna wannan? Illa an amanna billahi, face kawai da mu iman da Allah. Kawai saboda mu yi imani da Allah ne sa kuke mana wannan. Kamar da Allah ya ce wa ma naqamu minhum illa ayyuminu billahi al-aziz. Ko yanzu misali, ko yanzu da ake rayuwa, in ga mutum yana ma izgili saboda ka riƙi sunna gana har suna shi ke maka. Eh, to inda ba ka riƙi sunna shikenan sai shi barka. Eh, bai damuwa, bai taba damuwa da kai ba. Amma da ya ga da an ga ka riƙi addini, yawan zuwa makaranta, yawan karatu, ka riƙi addini sau da ƙafa, kana matashi, a sai a taima suna Ustaz. Za a ce ma Ustaz wa izgili ne. In mace ce ustaziya, awo kana ganin ustaziya. In ma wani abu ake yi kai ko bari ga Ustaz ne, ya Ustaz, eh, ko a ce ya ustaziya, wai izgili ne ha. To saboda ka riƙe addini ne, saboda ki riƙe addini ne. Amma inda ka san ɗan tsamu tsage irin yanda ake yi, shikenan Ba mai kula da kai. To wannan shi ke karantar da kai addinin gaskiya, shi ke karantar da kai aqidar gaskiya. Rike wallahi duk wanda ga shi na izgili saboda addinin gana da ka riƙa. To shine Allah ya ce ka karantar da su, shin akwai abin da saboda shi ne suke muku wannan izgili ba ce dan wannan addini? Saboda shi ne kawai. Ba wani abu wanda za a cewa dan shi ne, a dan saboda wannan addini da kuka riƙa. Amma in ba da wannan addini ba, garin ku guda, ko ba haka ba, ƙasar ku guda, mi za su gwada ma, mi za su gwada muku? Ba abin da za su gwada muku. Addinin nan ne kawai da yasa suke muku izgili akan shi. Ba wani abu ba, shi ne kawai dan shi ne. To shine Allah ce ka karantar da su, shin akwai abin da wanda saboda shi, wanda dan saboda shi ne kuke muna wannan izgili da ta'annuti face wannan addini? Saboda shi ne kawai. Dan mun iman ne kawai da Ubangiji. Wa ma unzila ilaina, da abin da an saukar da shi gare mu. Wa ma unzila min qabl, da abin da an saukar da shi gabanin Alqur'ani, shine littafin At-Taura da Injila. Saboda mu duka mun yi imani, mun sallata fa ne daga Allah. Don nan saboda wannan ne kuke mana izgili, kuke mana ta'annuti. Wa anna aktharakum fasiqun, kai mafiya yawan ku fasikai ne. Dan kawai fasiki ne kawai zai yi izgili ga da mutumin kirki. Sai fasiki, sai fasikai su ne ke izgili da mutanen kirki. Wa idza maru bi yataghamazun, wa idza anqalabu ila ahlihim anqalabu fakihin, wa idza ra'awhum qalu inna haula'i ladallun. Haka su masu imani kullun ake tai musu. To idan mutum ya ce kai ni kullun in biya sai ayi da ni sai an kaza, ni bari na in bari ma, to kuma ka faɗo. Duk abin da kake yi in dai dan Allah ne kake yi, sai wani ya ma izgili sai ka bari saboda shi, to ka faɗo. Wallahi ka faɗo. Duk abin da ake taima na izgili, ai ma ta'annuti, in ka bari dan wasu to ka faɗo. Kai dan Allah kake yi, Allah kake so shi baka lada, riƙe abin ka ita yi. Yanzu za a taima izgili mai wannan tuman kara, kai tun kana yaro ka bar geme kaza kaza, kai ka bari ne saboda sunna ta annabi. Duk mai shi ta yi, kana zuwa makaranta ne saboda ka san addinin Allah ka bauta mai, duk mai ma izgili shi ta yi, za a haɗu gaban Allah. Ai nan na daɗin lamarin da wallahi inda babu hisabi gaban Allah to an shiga uku. Amma za a zo wurin Allah, ko ba haka ba? Da mai cewa ba dan Allah kake yi ba, da mai ma izgili, da mai cewa kana da manufa, duk dai za a zo gaban Allah. Ita abinka za a zo gaban Allah. Shi Allah shi ne yasa wanda ke yi dan shi, shi ne yasa wanda ba dan shi yake yi ba. Inna rabbaka huwa alam biman dalla an sabili wa huwa alamu bil muhtadin. Allah ka mu gane. Allah ya ce kul, ce da su, hal unabbiukum bi sharrin min zalika. Mu da mun ka riƙe addini ba mu ba ne ne ma izgili. Amsar da Allah zai ba su kenan, ba mu ba ne abe ma izgili. Kuna son mu nuna muku mafi sharrin daga abin da kuke mana izgili akai? Kuna so a karanta da ku abin da shike shine mafi sharri? Yalla mun gano ma'ana ayar, kamar suna izgili da masu imani saboda me? Su riƙe addini. Sai Allah ya ce ai waɗanga ba su ne nema izgili ba, ba su ne nema dariya ba, ba su ne ma'abuta sharri ba. Hal unabbi'ukum bi sharrin min zalikum, shin kuna so in labarta muku da abin da shine mafi sharri min zalikum, fiye da abin da kuke masu imani? To masubatan inda Allah, na farko dai sakamako daga Allah. Kaga shi ma aljaza'u min jinsil amal. Sai Allah ya soma musu daga da izgili, yanda sun kai izgili da masu imani, to sai Allah ya soma musu da izgili. Saboda an ce masaba kama abin nan, wa wada'a thawabu mawdu'il iqabi, ai thawabu, an ce thawabu masuba, makoma ƙwarai. Yana mun fahimta kyakkyawan sakamako. To shine sai Allah ya ce masubatan inda Allah, sakamako daga Allah. Kamar suna shi sa maluma sun ce wannan gaba ta wannan aya kamar magana Allah ce da ya ce fa bashirhum bi azabin. Kaga ce fa bashirhum, in musu bishara da Allah. Ko da Hausa, ko da Hausa ai mun san bishara, mun san bishara ko mun san kuma abin da za a jajanta maka. Yanzu da Allah Wani albishirinka a goro, ai matarka ta sauka. Yana daidai da wani albishirinka, ai babanka ya mutu, ai matarka ta mutu. Da Allah wanda ya faɗi wannan cikin bina, ko bai da hankali ko kuma izgilin shi yawa, ko ba haka ba? To ko hausanta dai, to shi nan sai Allah ya mai musu raddi, izgili ne Allah ya musu, ya ce masubatan inda Allah, makoma, sakamako daga Allah. Kaga kamar su adibin sakamakon ƙwarai, a azaba ake ne, azaba daga Allah shine albishirin da za muku. A faɗa muku abin da shine mafi sharri fiye da abin da kuke masu imani, shine azaba daga Allah. Kuma mu ba mu ne nema dariya ba, man la'anahu Allah, wanda Allah ya la'anta da shi na bi ma dariya. To ku Yahudu Allah ya la'antar da ku tun nan duniya, ko ba haka ba? Ashe da mu da ku so ne abi ma dariya. Wa ghadiba alaihi, wanda Allah ya hushi da shi, cikin Qur'ani so ne Allah ya ce ya hushi da su? Yahudu. Waja'ala minhum al-qiradata, wanda Allah ya sanya daga cikin sun zambirarra, su ne Allah ya sa sun zambirarra. Wal khanazira, haka wanda Allah ya mai su aladdu, su ne? Kai, Allahu akbar. Eh, wa abara taguta, su ne Allah ya siffata da biyar tagut? Su ne da Yahudu. To ashe ulaika sharrun makanan, in kuna bayan mafin sharri al'umma, to su ne waɗanda ba mummuni masu imani ba. Da Allah bai ma mummune yaƙi ba. Kisa mummune mai imani kullum sai Allah shi maka yaƙi. Ya kai ma magana ta annabi, sai Allah ce ga anda za ka yi mai san mai raddi, ga aya yanda take. Eh, Allah sa magane. To Allah ya ce ulaika sharrun makana, wannan su ne mafi sharrin makoma, su ne mafi sharrin al'umma da kuma sharrin makoma. Allah ya ce wa adallu an sawa'is sabil, kuma su ne kuma sun bace ma hayyawar take miƙaƙƙiya, shine an sawa'is sabil, sun bace ma hayya mafi abin nan daidaituwa, ita ce hayya ta addinin musulunci. Na'am.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون.
Allah ya ce wa idza ja'ukum, yayin da sun ka zo muku ku ne masu imani, qalu, sai gaji suna faɗin amanna, ai mu yi imani. Siffan munafiqai daga cikin wanda sun kace suna tare da musulmi irin su Abdullah bin Ubay bin Salul da mabiyansa. To har cikin Yahudu akwai irin su wanda suke zawwa wurin Annabi su ce amanna, ai mu yi imani. To ku tsaya ku ji da Allah siffanta su. Ba suna zawa ce amanna ba, mun yi imani. Allah ya ce a'a, wa qad dakhalu bil kufri, ƙarya ne, da sun ka zo wurin ku sun shiga ne da kahirci. Shine wa qad dakhalu bil kufri, sun shiga da kahirci. Allah ya ce wa hum qad kharaju bihi, kuma sun hita da shi. Sun shiga da shi, sun hito da shi, ba abin da sun ka samu. Da Allah kamar yanzu a tsumbula mutum yana duk ya ƙeƙashe, wata ta ƙeƙashe ta bushe, da Allah ya sa cikin tanan mai, da Allah ya kaddo shi aka mata ya zama a samu maski ko ba gaba, a samu maski da cikin shi. To a tsumbula mutum cikin tanan mai a hirka sai kadas kadas. To zo wanda ya zo ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna yayi imani, sai Allah ya siffanta a da kahirci ya shiga kuma da shi ya hito. To wurin wana zai zuwa samu kamshi, ya samu hasken addini. To haka Allah ya siffanta duk wanda yake munafiki. Kana ganin wai kai dubara na kai musu wani wayo, ka yaudare in kanka ne ka yaudara.
Yanda ka hita da lalan niyyar ka, haka zaka fito da ita. Allah ka kare mu. To shine Allah ya ce wa hum qad kharaju bihi, Allah ya ce kuma sun hito da kahircin nasu. Wallahu a'lam bima kanu yaktumun, Allah shine masani dangane da abin suke koyewa. Wa tara kathiran minhum, Allah ya ce kana gan da yawa daga cikin su, yusari'una fil ismi, suna gaugawa shiga kahirci, suna gaugawa cikin kahirci, wal udwan, da ƙetare iyaka. Allah ya ce wa aklihim as-suhud, da kuma cin haramun. Yan ce as-suhud, kamar da bayani ya gabata, da rashawa da riba da haramu duka as-suhud ne. Allah ya ce labi'sa ma kanu ya'malun, tir da abin da suke aikatawa. Insha Allah ana nuna mana lokaci yayi, wani sati za mu tashi kan wannan ayoyin dai. Wa idza ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bihi. Abin makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayonka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kakani kai, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmin sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta makomin mu, Allah ya kyauta makomin mu ya Allah. Allah gafarta mana, gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmin sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta makomin mu. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, ƴan uwan musulmi da ake azabtar su a ƙasar Palestine da sauran ƙasashe, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka kawo musu ɗauki. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا مرفقا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.